Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi. Masu bibiyan mu a tashar mu na Musbahu Kano da Dambe African News TV, muna so mu yi amfani da wannan dama mu cewa kowa Ramadan Karim. Wannan Ramadana da muka shiga, kamar yadda kuke gani na a Sokoto, wanda da ni aka rufe wasan dambe, inda Musbahu Kano ya zo Kano aka rufe wasan dambe. To muna kowa da kowa fata alheri. Ma Musbahu, me zaka gaya wa masoya?
To masoyanmu masu bibiyan mu a faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi. A yau ga ni ga abokin aiki na, wato Jamaj Dan Kano, wanda muke tare da shi a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. Muna kowa da kowa barka da shan ruwa, da fatan ya shigo lafiya. Allah ya nuna mana sallah lafiya a wannan lokaci. Duka duka dai yanzu ne muke tare da shi, kuma wanda za mu fara an gabatar muku da wani ɗan shari kaɗan wanda ya gabata a baya, musamman a jihar Sokoto. A duk da ni na riga na yo gaba, shi kuma wato Jamash Dambe Kano sai da ya tsaya aka karkare wannan wasa a jihar Sokoto. Jamash, ka tsaya an karkare wannan wasa, kuma da yawa mutane a faɗin duniya sun ga yadda wasanni yawa kana a damben Sokoto. Wasu suna cewa dambe ya rikice, wasu suna cewa ba a yi adalci a can, wasu suna cewa to sun dai kasa dai me yake wakanuwa a harkar wasan gabaki ɗaya. An gada an to kashi uku, Gura Maɗa da su da Jamus, daidai da Kudawa haɗe suke da Jamus. Kuma daga ƙarshe sai aga Kudawan sun ware, Jamus an zo an haɗa ciki. Da yawa sun fara ganin matsatsalin da yake faruwa, amma ba su fuskanta ba. Ko me jama'a zai ce da wani abubuwan da suke dan faru a jihar Sokoto?
Eh, to gaskiya ne jama'a, dai zan sake amfani da wannan dama in sake mika saƙon gaisuwa ta da kuma jinjinawa ga masu kallon dambe na Sokoto da kuma masu biyan mu a social media, wato internet kenan, YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok. Wato dambe dai da aka fara na mai girma gwamna na jihar Sokoto, an fara wasa ne wanda suna da local government guda 23. Sai aka yi dabara na cewa a ƙaro mutum ɗaya domin a samu damar da za a yi. Sai aka ba wa ƙungiyar Young Traditional Boxing mutum ɗaya. A wannan wasa, lokacin da aka ɗauko ake ta ni duniya tana ta cece kuce cewa Gurama da ake so, Gurama da ake so, ganin cewa an ba su mutane har mutum 14. Da mutane sun ga lokacin da aka duro sun an dan samu wasu matsatsali da yawa na yadda mutane masu kallo ma ba su gane cewa ba an samu Gurama da mutum 14 ne yadda mutane suke tunani. Sannan sai aka ba wa Kudawa mutum uku, kuma aka ba Arewata mutum uku, da mutum shida, mutum shida aka ba su.
Mutum shida Shida nan.
To duk masu kallo sai ganin cewa a to wannan kofin, wannan damban ma an sa ne domin Gurama da. Sai wasa ya ci gaba da yi, ana buga wasa, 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 har ta kai cewa an rere Gurama ɗin nan gaba ɗaya, mutane sun rage tsura mutum guda biyu rak.
Sauran mutum guda biyu a cikin Guramaɗa.
A cikin Gurama da. A ciki akwai Bahagon Mai Takwasara, sannan akwai Garko Kurma.
Garko Kurma.
Sun buga damba a turmi na farko, tunda idan duk wanda ya kalli wasan zai ga cewa a damba turmi na farko, da farko an yi wasa lafiya lau, na biyu an yi wasa lafiya lau. A na biyu sai hannun Bago Mai Takwasara ya nuna cewa ya samu matsala.
Ya samu matsala wanda ya dinga ɗagawa yana nuna ya ji ciwo.
Sai alƙali dan sake sai ya zauna, sai ya kira shi, sai ya ce masa, wannan wasa da kake kallon sa, za ka iya ci gaba da wasa? Sai ce noma zan iya kin wasa.
Ya ce zai iya yi, ji shi ba inda ya faɗa gaskiya
ne. Ba za a busa. Sai aka zo aka busa wasa. Dan da a ce Junior Ramadan dan da ba ne mai yin ƙoƙari sosai, wanda ya kirda zai iya kallon abin, zai iya amfani da wannan ƙwarƙware
da wannan damar a lokacin, tunda ya ji abokin wasansa ya faɗi matsala.
Ya faɗi matsala.
To da da Gogagge ne da jin wannan matsalar zai iya amfani da damar ya har ya samu.
Kuma bai tashi ba kwata-kwata a wasan. Yawwa, sai Sai bai ba, sai damar ta wuce. To masu kallo za ka suna ta comment da yawa cewa Bago Mai Takwasara kamar tsoron hannunsa ne ya hana ya dawo wasan nan, bai dawo wasa ba. Sai suka zo suka kira. To da kaina na tashi na je na samu yan Guramada. Na ce, yan Guramada, eh, wannan wasa naku da kuke yi a ciki, lokacin da aka samu autan Ebiyat ya samu kuskure da ya buga na hukuma sapota na damba ta dakatar da shi. Sai ta ce ta dakatar da shi ne ami a damban kasuwa, ba damban gasa ba. Sai na ce to in kuna da matsala da damban gasa, to bai kamata a ce ku kawo wannan ba. Za ka ga cewa ma da aka dawo wannan wasan ayi kamar aljanin Yayan Tarasa, su Garkon Bagon Aliyaru, su Salim na Wuta Wuta, Shagon Jirgi Bago, ai duk sun dawo. Suka ce su suna da matsala ne a iya damban mota, da haka mu babu ruwanmu a ciki.
In ji su sauran yaran yan Gurmaɗa kenan.
Sauran yaran Guramada Suka ce damban ne zuwa mota. Sai na ce eh, gaskiya ne, kuma tana da wani abu mai kallo zai tuna lokacin da autan Ebiyat ya samu matsala da aka dakatar da shi, ce aka yi zai yi wasa na gasa na mota, tunda ba a nan ya samu matsala amma ba zai buga damben kasuwa tunda wasan da ya taba ya affecting ɗinsa ne.
Amma ba zai yi na kasuwa ba.
To kaga lillahi lillahi, da a ce wannan wasan ta basu, to a ce ya kamata su yi wasan.
Gaskiya ne.
Da haka da aka zo alƙali da tsakiya aka kira hukumar wasa, sai ta ce to ita wannan wasan da ta kalla, tunda ta ce za ta yi gaskiya da gaskiya ne, duk wanda ya zo in ya fito gaban wasa za a ba shi minti 2.
Idan bai zo ba za a busa ba da Ba.
Ya shirya a buga wasa.
Tunda dama ka'idan wasan an sa ko dan Guramaɗa ne ya haɗu da Guramaɗa zai buga wasa, saboda local government ne, ba wai Guramaɗa ke buga ba kuma Jamus yake ba kuma Arewa ke buga.
Tunda kowanne local government din sai yake so ya kwato wa yanci, wanda su kansu local government nan sun shirya don su ga kowanne dan wasan da suka ɗauka ya kawo wannan gasa.
Ya kawo wannan wasa. Shi sa tun farko aka ce wannan wasan ba na kudu ba ne, ba na Jamus ba ne, ba kuma na Guramaɗa ba ne.
Gaskiya.
Suna bugawa ne on the behalf of local government din da suke tare da su. To kaji yadda dai wasa yake. Da haka ba wai a jihar Sokoto ba wai matsala aka samu da Guramada ba, domin supporter na ƙasa na Guramada sun kalli hukuncin kuma sun tabbatar da cewa wannan wasa kisa ne. Domin idan ka kalli wasan da dukan da aka yi masa, alƙali da tsake sai ya haka ya ce mu tafi ba, duk saboda gudun kada
Kada a samu matsala.
Da ya je ba ya kalli wannan wasan ya duba da aka bige shi, ya tafi, ya tafi, ya tafi je.
Ya tafi je ya dafa da kanshi, wanda ba duka ne. Da yawa mutane sun yi comment a wannan wasa, sun ga cewar kamar dama da aka dake shi wa ma shi shagon Kosilaye bai kara kamar wani duka a kansa ba, wanda ya tafi ne ya tafi da kansa har ya je dai dafa buhu, shine shagon Kosilaye ya dawo. To amma kuma
Sannan akwai wani abin da nake so in ƙara gaya maka masu babu kamar ka'idan wasanni wanda mun yi taking note ɗinta a yanzu. Duk wata matsala take faruwa ta wasanni yanzu, da a ce an yi printing out, an cire, an liƙa bakin gidan dambe, an sa a duka group, to mutane su dinga tuna da wannan dokokin. Akwai dokoki guda uku wanda da sun faru a Sokoto mutane su yi jin ba daɗi. Na farko, idan an busa wasa, alƙali da sake ya busa wasa, idan dan dambe kayan sai dangwali ƙasa, kisa ne automatically.
Eh, kana ganin wani abin dokar nan jama'a
Ita ma da a ce an samu wannan matsala, ita ma za ta faru. Sannan na biyu, idan makaɗi ya ɗauko makaɗi, in makaɗi ya ɗauko ɗan dambe, ya fita daga cikin da'iran wasa ya je cikin Shi ma is automatically disqualified.
idan yana cikin filin gasa, shi ma.
Kaga ita ma wannan. Sannan me yasa ba a sa wannan layin ba, cewa idan an bi ka da duka aka busa kana kan tsallaka layi, amma idan an da ke ka je gefen buhu ka faɗi, suka ce kisa ne.
ka tsallaka wannan layin, shi ma yana cikin doka.
To kaga wannan dokokin muke kiran hukuma masu tsara wasanni na jihar Sokoto, idan aka tashi wasa, duk wasan da za su yi nan gaba, ko nawa ƙasa ne ma, to kowane Kano, Katsina, Zamfara, Lagos, Sokoto, inda za su yi wasa, ya zama cewa sun buga dokoki, sun saka a group a group, kuma sun ba mu mu yan jarida mun Gina account.
A buga dokoki. Mu ma mun watsa. Kuma ya zamanto cewa idan aka sa aka ba da wannan dokoki aka bayar, a gaya wa duk wani supporter wanda ya shiga cikin hurumin wannan abin ba nasa ba, duk hukuncin da aka yi ita hukumar wasa ta yanke, babu ruwansa a ciki, kai ya shiga, ba layinsa ba ne. Gashi tun dai ba karya wannan ka'idodin aka yi na wannan gasar ba, saboda hakan zai ƙara bawa masu kallo jin daɗin ƙarfin ƙara kallon wasan. Kuma ya zamanto cewa dan dai da yawa da yawa ana cewa a ita Sokoto daban ce da kowanne guri, kuma ba wani Sokoto ba daban.
Ni a A'a, ni a iya To, shi
ana cewa a tsaya ka ji. Ana cewa su Sokoto a ba da ba a saba yin damban gasa ba gaskiya. Ko da an yi damban gasa, to babu irin wannan dokoki wanda ba a je da su ba, sai wannan karo aka fara yi. To da fatan dai muna tunanin Allah da wannan karo da aka fara yi, idan an zo na biyu ba za a sha wahala da wannan abu da ya faru ba.
Ni Malam Na zauna a Sokoto har kimanin wata 4 da wani abu. Ban jaye na kauce daga Sokoto ba.
Eh, baka janye ba ko baka jaye ba?
Ban jaye ba, ma'ana ba samu na kauce ba.
Baka jaye ba, ka zama Sokoto ciki.
Eh, ina zaune a Sokoto sosai. Abinda na fahimta a wajen yan Sokoto da komai, yan Sokoto da masu kallon Sokoto da masu damben Sokoto da manya da ƙanana da mata, mutane wanda suke jajirtattu.
Gaskiya ne.
Sannan idan aka ce yawa, ni ana nufin da'a. To amma wa'annan dokokin da ba musu printing out sun gan shi kirikiri ba. Yau da ba Sokoto mutum zaka kawo masa dokokin nan, dan Sokoto mutum ne mai bin doka. Ina yarda da wannan tsarin saboda na zauna da su.
Gaskiya ne.
Kuma ina jinjina musu akan wannan.
A suna da ƙoƙari ba.
Yawa, to da haka duk abin za a iya muna ba da shawara na cewa a rubuta a liƙa duk a bakin gidajen wasanni.
Suna da ƙoƙari sosai, suna da ƙoƙari. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki, zaka ga da yawa gidajen dambe duk a Najeriya nake gaya maka, zaka ga gidajen dambe da yawa, wasu gidaje sai ranar Lahadi, Asabar ake cika. Amma gidajen dambe a Sokoto ba Asabar, ba Lahadi, ba Litinin, ba Talata, ba Laraba.
To Malam Musubahu, na ga comment sosai da aka yi akan rufe damben gasa wasa kenan da aka yi a nan jihar Kano. Masu kallo suna son kaɗan musu fashin baki, musamman wasan da aka buga na ƙarshe na nan wanda aka buga a nan a
Eh, to alhamdulillah dai an buga wasanni masu kyau a nan jihar Kano, wanda za mu ce wasa na ƙarshe-ƙarshe wanda aka buga, an buga wasanni da tsakanin wato ɓangaren kudu da kuma ɓangaren Jamus, wanda dai wasannin dai za mu ce ba wasu manyan wasanni ba ne wanda za su ja hankali sosai, amma kuma sun ba da sha'awa, sun ba da mamaki. Akwai wani yaro wanda ake ce masa Mai Ƙarfin Jamus. Wannan Mai Ƙarfin Jamus din wanda zaka ga yana ba da lamuni ana dukansa.
Dukansa.
To ya yi dambe an bige shi. Sannan kuma ga Yar Mage. Yar Mage ya zo a ranar da za a rufe wannan dambe, damban da Yar Mage ya buga shi ma ya ba wa mutane mamaki, saboda Yar Mage ya yi damba guda biyu, ya yi kisa ɗaya, Ya zo kuma ɗaya sun yi duro, ɗayan ma turmi biyu aka yi, dan ɗan mage yana ta cewa a yi lalle lalle a dawo wannan wasa, shi sai an karasa turmi ɗaya. To amma kuma ba mu sani ba, su Jamus ne suka ga cewa ko ɗan wasan su ya ɗan gaji ne suka ce a'a, turmi biyu ya isa, ba su dawo da wannan ɗan wasan nasu ba. To amma 'Yar Mage dai a inda yake nunawa, ya nuna Jamash a zabure yake da wasan, kuma ya ce idan Allah ya nuna mana bayan sallah.
Ran sallah yake.
Ran sallah ma.
Masu kuma sun ce wai ran sallah suna kira da gwamnatin, masu hukumar wasanni ta garin na cewa su mai da hankalin su matuƙa, su tura akan cewa su ga sun tabbatar da wannan tuna wasa ne wanda ya ji hankalin duniya.
Kuma alhamdulillahi da yawa mutane sun gani a faɗin duniya wanda wannan wasanni misali na jihar Kano da yawa zaka ga cewa an yi wasannin kuma ya faranta mutane rai. Shi 'Yar Mage ya ce zai da Kano ya zo tari bayan sallah kenan, ko riƙe da sallah mun yi interview da shi, ya ce ranar sallah yana nan jihar Kano, saboda me? Ya ce akwai autamamman, akwai Ramadan, tunda Ramadan ya ji cewar Ramadan mun yi interview da shi, ya ce a saurare shi bayan sallah, wala gurma da wala kudawa, kowa ya shafa kansa ya dawo ƙarfin sa.
Wai ya dawo ƙarfin Comment ɗin da aka yi ne a wayannan wasanni ya ja hankalin duniya gaba ɗaya, musamman da ka kalla comment ɗin zaka gani akwai mutane da yawa wanda suka yi comment cewa wannan wasa ya burge jihar Kano, kuma har yanzu tana riƙe kambunta a matsayinta na mai ɗaukan kadarin wasa. Amma dan damben ya ɗan warware, ta ɗan dawo da shi, ta dawo da shi, ta dawo da shi akan
Gaskiya ne, musamman in ka ɗauki zaka ga ɗan wasa ya mutu ko ya daina wasa, idan Allah ya sa ya da jihar Kano, zaka ga an gyara shi, an masa kwaskwarima, kuma ya dawo ya miƙe kenan.
Mamakin da mutane gaba ɗaya Sun rasa jin labarin ɗan mage kwata-kwata a wasan da aka yi. Wasu sai suka zo Kano ko sai suka ga ya ƙara wani boss.
Ya ƙara ɗagawa.
Saboda aka kawo wannan magana aka ce masa.
Gaskiya ne. Eh, to an wannan in mai yiwa ta yiwa wannan gidan TV zai tattaki, za mu gayyato Mamman Bashir Ɗanliti, mu ji me sirrin wannan sirrin yake kawo za ga ɗan wasa ya mutu, amma idan ya zo jihar Kano za a ga an yi busin ɗinsa, ya miƙe ya tafi, kuma ya miƙe ya koma kamar yadda yake, ko bai koma kamar da ba dai zai yi ƙasa ƙasa da wannan.
Yawwa, da yake kawo domin su To mun nema lamban layin waya ne marasa na ƙoƙarin mu kira wa Aliyu Muhammad domin mu ji sharhin wasa da ya ƙare na Katsina. Sannan mun nemi ma Bigi, mutane muna buƙatar ku biyo mu gobe, za mu kirawo Bigi, wato kenan wanda yake da tasha ta Damba Sport, wanda ke rufe wasan da aka yi a
Wa Damba Sport. Da kuma Ali Terminator shi ma wanda yake nan Maraban Yanya.
Muna so mu ji su ma mu fashin baki akan wasan da aka yi na ƙarshe, domin comment din gaskiya su ma ji hankalin
Gaskiya ne, in Allah da ku biyo mu zuwa gobe, kamar yadda kuka ji wannan shari da muka yi, gobe ma muna da shi, jibi ma muna da shi, gata ma muna da shi, in Allah
Sannan ƙofa ne a buɗe ga dukkanin supportan da ke bin Jamash Damba Kano ko yake bin Musbahu Kano. Zai kira ƙarfe 4 daidai, zai kira waya domin ya bada albarkacin bakinsa akan yadda yake ganin wasannin nan yadda suke faruwa.
Yawwa, insha Allah rabi. A ƙarshe me zaka ce da wannan?
To gaskiya dai ina so cewa na ji daɗi kamar yadda mutane suke nuna goyon baya da kuma yadda suke bibiyan mu akan haka. Sannan mutane da suka kasa fahimtar magana na Sokoto da ya ce ranar sallah ne za a dawo damban Sokoto. Ba wai sati 2 ga sallah ba. Yawwa.
Ranar sallah ne.
Ranar sallah Ita damban gasa ne Sati ɗaya za a ci gaba da wasa da Sati ɗaya ne za a dawo damban gasa na mota.
za a dawo a ƙara karkare. Na'am na'am na'am.
Za a yi ta, amma wasan Sokoto ranar Idi za a buga wasa.
Ranar Idi za a buga wasa.
Kamar yadda haka kike faruwa a jihar Kano, ita ma ran sallah za a buga wasa.
Ita ma ran sallah a
Kamar da ke faruwa a Katsina, kamar da ke faruwa a Maraban Nyanya, kamar da ke faruwa a gidan Ali Zuma Dan Yabo, kamar da ke faruwa a Lagos gidan Aminu Kaura Goje.
Gaskiya ne.
Aka Ogere.
Ogere ba. To masu kallon mu da duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu ta sharhi da muka ɗan yi muku, kuma in Allah da ku biyo mu, muna tare da ni da abokin aiki na Jamash Dambe a cikin gidan wannan TV namu, wato Al'ummar Mu TV. Kuma in Allah da za mu ba ku dama ku dinga kirawo mu a waya kamar yadda Jamash ya faɗa.
Ga sallah ya zo.
To.
Takalma.
A to To muna sai da shaddodi fa, muna sai da takalma.
Shaddodi, ya duka. Wanda ya ce baya iya yin magani, ulsa ya dame shi.
Yau akwai maganin ulsa.
To Maganin ulsa ce kai fiya.
Ku kirawo Jamash ko ku kirawo Musbahu Kano.
Yawwa, duk inda kake za a kai maka magani.
Za a kawo
Maganin nan zaka gan shi kawai dai sai ka sha maganin
Sai ka sha da ikon Allah. Gaskiya da mu da muku fatan alkhairi. A ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ga Jamash Dambe Kano, amuna muku.